Barka da zuwa tashar mu ta Arewa Rulers TV. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa.
Da Muguwar Rawa, Episode 4, Episode na huɗu. Sai ku ta ce, "Fatima, ai tun da kika zo ke da Faru kuka ƙayatar da wannan biki namu, kin gama mun komai. Ai na san cewa ba ki da ra'ayin irin waɗannan abubuwan, amma don kada ki ɓata mun rai shi yasa kika daure kika yi. Kuma ina so ki sani daga yau kada wasu kaya masu tsada su ƙara firgita ki, don kuwa kin haɗu da Faruk wanda baya jin tausayin naira, ɗan gata ne wannan da yake gani." Gaban Fatima ya ɗan faɗi ta ce, "Safiya, me yasa mawaƙin nan ya dinga danganta ni da shi wannan Faruk ɗin, bayan ni a karon kaina na tsane shi saboda bai san darajar mutane ba?" Safiya ta ce, "Halinsa ne haka, miskili ne. Za ki mamakin yadda ‘'yan mata ke mutuwar son Faruk, ke ni ban taɓa ganin matashi mai farin jinin ‘'yan mata irin Faruk ba, haɗuwarsa ta isa. Shi kansa mawaƙin nan gani yake da Faruk kun dace tun kafin a yi masa umarni ya shiga waƙe ku, sai gashi abin ya burge Faruk ya yi fara'ar da bai yi ba tun da ya zo gurin." Fatima ta yi tsaki ta ce, "To wai shi ɗin waye shi da ake wani ji da shi haka? Ni fa gaskiyar magana don kada in kunyata muku taro ne, da tuni na gaya wa mawaƙin ya daina danganta ni da wani Faruk, don ba abin da ya haɗa ni da shi." Safiya ta yi murmushi ta ce, "Idan ba abin da ya haɗa ku a baya, yanzu soyayya ta haɗa ku. Domin ko Faruk bai faɗa ba, yanayin fuskarsa ya tabbatar ya yi daidai da ke. Kin san Hausawa na cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Fuskar Faruk ta tabbatar da abin da ke cikin zuciyarsa. Ke in banda ma ke ce shi kansa mawaƙin ya isa ya danganta Faruk da wata mace haka kawai?" Ran Fatima ya ƙara ɓaci ta yi tsaki, ta ce, "Ke don Allah mu bar maganan nan, ba na son jinta. Zo ki kai ni gida, bacci nake ji." To har wannan lokacin gaba ɗaya angwaye suna gidan suna zaune a harabar gidan suna cin abinci da hira cike da nishaɗi. Fatima ta rasa yadda za ta yi da ranta, ba ta jin daɗin kallon da ake mata da ƙwaƙwason magana da wasu ke yi mata. Ango Ismail yana ganin fitowarsu ya taso da sauri ya ce, "Mama, ina za ku da daren nan?" Mama ta ce, "Za mu raka Fatima gida, don an ce kar ta kai magariba, ga shi ƙarfe 10n dare ma ta wuce." Ya ce, "A to in dai wannan ne ba sai kin je ba mama, ga mu sai mu kai ta mai musu bayani." Ta ce, "A'a, bayanin ku ba zai gamsar ba Ismail, dole sai na je da kaina. Kuma ina son in roƙi ummanta da su bata idan Allah ya kai mu ma ta dawo har a kai amarya." Ismail ya yi dariya ya ce, "Ai kuwa hakan ya daidai mama, kin taimaki abokina da ya samu ruɗani a kanta." Fatima ta wuce da sauri, mama ta tsaya tana faɗin, "Waye wannan?" Ya ce, "Faruk mana, ba ki ji waƙar da mawaƙin nan ke ta yi musu ba?" Mama ta ce, "To wai wa ya sa a yi waƙar?" Ismail ya ce, "To ni dai ina zargin a cikin abokanmu ne wani ya raɗa masa cewar ya yi wa Faruk da Fatima waƙar. Tun ɗazu ya shaida min shi fa yau ya ga raba gardama, ya ga wadda ta zamo silar warwarewar matsalarsa a zuci. Shi kan lalle yana son Fatima. Na ce ya yi haƙuri sai an gama biki za mu je gidansu cikin natsuwa mu yi mata bayani." Mama ta yi murmushi ta ce, "Hakan ya yi daidai, Allah ya tabbatar da alheri am." To, tuni hankalin kowa ya tashi a gidansu Fatima tun da magariba ta yi bata dawo ba, Umma ta shiga cikin fargabar faɗan da malam zai yi. Aka yi sa'a ranar bai dawo da wuri ba, bai shiga gida ba sai da aka idar da sallar isha'i Fatima kuma bata dawo ba. Hankalin Umma ya tashi, ta rasa abin da za ta ce wa malam lokacin da ya tambaye ta ina Fatima. A bisa dole ta shaida masa cewar bikin ƙawarta ta tafi. Sai fidda ido cikin fushi, ya ce, "Bikin ƙawarta har wannan lokacin?" Ya yi faɗansa ya gama, Umma ko tari ba ta yi ba, ta dai haƙaƙe a zuciyarta Fatima ba ta ƙara zuwa bikin wata ƙawa. Dama wannan ɗin ma ba a son ranta ta bata ba. Wasa farin girki, 9 ta yi Fatima bata dawo ba, abinda bata taɓa yi ba, domin ita a karan kanta Fatiman ba ta da yawo, ba ta son magana, ƙawayen ma ba damunta suka yi ba, ba ta da aminiya wadda ta wuce Hawwa'u da suka yi makarantar Islamiyya suka yi saukar Alƙur'ani mai girma tare, ita kaɗai ce aminiyarta. To cikin sa'a sai ɗan maƙwabtansu ya auri Hawwa'un, aka kawo ta gidan maƙwabtan nasu. To lokacin da ƙarfe 10 dare ta yi Fatima bata dawo ba, sai suka tabbatar ba lafiya ba. Sai kuma aka shiga fargabar ga dare ya yi, ina za a je neman ta gidan bikin? Umma kanta bata san a ina gidan bikin yake ba, ta dai san Fatiman ta gaya mata unguwar. Suna tsaye cirko-cirko a ƙofar gidan wuraren 10:30, sai ga wata zuƙeƙiyar mota ta yi fakin a gabansu. Zuciyar Malam Bukar ta shiga harbawa, kadda ya Fatima yawo ta fara yi. Mama ce ta fara fitowa daga motar, sai Safiya da Fatima. Suka karɓi mama hannu bibbiyu zuwa cikin gida suka gaisa, ta yi musu bayanin abin da ya sa Fatima ta daɗe haka, ko shakka babu zuciyar Malam da Umma ba su so hakan ba, amma ba yadda za su yi, suka yi mata godiya, to kwarjinin matar ya hana su yi mata musun zuwan Fatima gidan bikin a gobe. Bayan tafiyar su mama, Malam ya rufe Fatima da faɗa kamar zai mata duka, ya ce ko kusa bai yadda ta dinga kai kanta cikin masu kuɗi haka ba. Ana ganin ana kawo ta a mota mai tsada da dare irin wannan, sai zargi ya shiga zuciyoyin mutane. Fatima ta rasa yadda za ta yi ta fahimtar da su cewa ita ma takura mata aka yi, ba ta da son shiga cikin mutane masu yawa haka. Kallon da ta sha yau kaɗai a gurin ya ishe ta damuwa, duk inda ta waiwaya sai ta ga ita ake kallo, ko da yake ita da kanta ta san ta yi kyau na fitina. Wadda ta yi mata kwalliyar ma kanta lokacin da aka gama kwalliyar ko ɗanta ta daɗe tana yi. Sai da ta kwanta bacci Faruku ya faɗo mata, gabanta ya shiga faɗuwa lokacin da ta ji waƙar da mawaƙin nan ya yi musu ita da Faruk ɗin. Ta tuno irin ruwan kuɗin da ya mata aka gayuna ta ihu da jinjina gare shi. Ta yi dogo ajiyar zuciya, tabbas Faruk ya gaji da haɗuwa. Abin takaicinta da shi ya faye jin kansa da ɗagawa. Kyau dai kam da gogewa yana da su, dole mata su dinga naci a kansa. A gurinta ne dai bai isa komai ba, tunda yana da siffar da ba ta so, wato jijji da kai, tare da cewa ita ma ana kallonta da wannan siffar. Ba ta yi bacci da yawa ba saboda tunanin da ba ta san dalilinsa ba. Da sassafe ta tashi cikin yanayin fashin sallah, wanka kawai ta yi, ta yi addu'o'in safe, ta fita ta ɗora abincin da za a karya da shi, kamar yadda ta saba ita ke wa ƙannanta wanka da shirya su su tafi makaranta. Kasancewar ranar Lahadi ce ba a makarantar boko sai Islamiyya suka tafi, Aisha da Maryam ƙannanta ke yin wanke-wanke da shara, ko yaushe zaka gidansu tas-tas in dai ba sun tafi makaranta ba, ummansu babu abin take. To bayan Fatima ta gama, ta ɗau abincin babanta ta kai masa, ta kai na Umma, ta ɗauki alƙur'aninta mai girma suka tafi Islamiyya tare da su Aisha. Amma abin takaicin shine duk wannan abu da Fatima take tunanin Faruk na nan makale a cikin zuciyarta yana kara kaina. Kyakkyawar fuskarsa ta kasa ɓace mata, jikinta ya yi sanyi sosai, sai ta tsinci kanta a wani irin yanayi wanda bata taɓa shiga ba. Ba ta son komawa gidan bikin Safiya, amma zuciyarta na matuƙar son ganin Faruk. Ba sosai ta ji muryarsa ba, domin yana maganan ne cikin isa da taƙama, sai an saurara daga ana jin abin da yake faɗa. Ga waɗanda yake yi wa maganan ma kenan, ballantana ita da magana ba ta haɗa su ba. To, ƙarfe 11:30 aka taso su, yau har 12 suna makaranta. Safiya amarya ta yi mata roƙon ta zo da wuri, amma ba ta ga alamun Umma za ta bata zuwa gidan bikin nan ba. Suka dawo gida wuraren 12:30, jikinta a sanye, ta ɗora abincin rana ta gama, ƙarfe 2 ta yi wanka. Sai Umma ta ce, "Ya nake ganin kamar baki da lafiya, ko duk gajiyar bikin ce?" Ya ce, "Ba haka ba ne Umma."
Sai ta taɓe baki ta ce, "Ni dai na gaya miki ba ruwanki da shiga sabgan masu kuɗi irin haka. Kin ga dai ba mu da komai sai rufin asirin Allah. Idan kika sa wa ranki son abun duniya, to rayuwarki ce za ta shiga wani hali. A ɗazun direban gidansu amarya Safiya ya zo ɗaukaki, na ce kina makaranta. Da dai na ce ba za ki koma ba, sai dai na ga yadda suka damu da zuwan naki. Ki je, amma kada ki sake ki kai magariba." Ta ce, "To." To, Fatima na gidansu tana fama da tunanin Faruk daidai lokacin da shi ma yake jin zuciyarsa kamar bugawa za ta yi saboda matsanancin ciwon son da yi wa zuciyarsa da baibayi ta farar ɗaya. A daren jiya, lokacin da su Fatima suka shiga mota suka bar gidan, Faruku yana zaune a tsakiyar abokansa, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, hularsa tana gaban goshi, yana kallon Fatima ta shiga mota. Da wahala ka ce Fatin yake kallo saboda tsabar iya jin kansa, har lokacin bai wata cikakkiyar magana akan Fatima ba. Gashi dai abun yana bugan masa da zuciya. Tun da yamma lokacin da za a fara fatin da Fatima suka fito daga cikin gida, yi mata kallo ɗaya ya ce, "Tubar kalla, wani irin kyau ne wannan kamar ba na mutane ba, ga kyawawan 'yan mata a gurin amma sun koma kamar ba mata ba saboda Fatima ita kaɗai." Ismail ya dawo kusa da shi ya zauna ya girgiza masa kafaɗa ya ce, "Mutumina, kana dai son Fatima, na tabbatar da haka." Faruk ya zare gilashinsa na ido ya kalli Faruk ya ce, "Ina son ta. Abin da ya jefa ni cikin fargaba game da lamarinta shine bata damu da ni ba." Sai Mahmud ya harare shi ya ce, "Ismail, ka yi shiru ka ƙyale shi kawai, ka san shi ya saba, da zaran mace ta gan shi ya ruɗa mata lissafi, ko bata fito ta ce tana son shi ba, za ta dinga nuna masa kulawa tare da shi shige masa, in ya ga dama ya kula ta, in bai ga dama ba ya share ta. To Fatima bata yi masa haka ba, kuma ka san ba za ta yi masa ba, domin yadda yake jin shi daban ne a cikin maza, ita ma haka take jin daban ce ita a cikin mata." Faruk ya tsina fuska ya ce, "Ni fa idan na ga mace na ji ta zauna mun a zuciya, sai kuma in shiga tunanin menene abin da zai sa in dinga bin ta ina lallashinta don ta so ni. Gaskiyar magana zai wahala a samu macen da zan bi ta ina neman haɗin kanta ta fannin soyayya." Sai kuwa Mahmud ya ce, "Har da Fatima?" Ya ce, "Yes, har ita, na san tana da kyau, kuma ina son ta, zan iya buɗe baki in ce ina son ta, amma daga haka?" Ɗaya daga cikinsu mai suna Usman ya ce, "Kai da Allah rufe mana baki, duk wannan takamar da kake ajiye ta za ka yi guri ɗaya, don Fatima ba irin matan da kake tunani ba ce, in kai sakaci da gudu za a ƙwace ta." Faruk kallonsa kawai yake bai ƙara magana ba, har aka tashi daga hirar magana Fatima ake, bai shiga gidansu ba sai ƙarfe 1 saura kwata na dare. Ya wuce sashinsa da ke cikin harabar gidan ya yi wanka, ya sha ti, ya haye gado da nufin ya yi bacci, sai tunani ya hana shi saƙat. Ba a kan Fatima kaɗai ba, Faruk yana da wata halayya guda ɗaya, duk yadda yake son abu, da wahala ya nuna ya damu da abun nan a gani. Tun yana yaro ya ɗabi'antu da basarwa, ga dai abun yana cin zuciyarsa, amma sai ya share kamar bai damu ba. A yanzu haka shi kaɗai ya san yadda Fatima ta tsaya masa a zuciya, amma bai yadda su Ismail sun gane cewa ya ɗauke ta da muhimmanci ba. Ba wani abu ne ya sa yake da wannan ɗabi'a ba, tun yana yaro shi ya tsani a raina shi, shi a karan kansa baya da raina mutane, ko Faruk ya girme ka yana girmama ka, ya daraja ka, jin kansa da ɗagawarsa da kowa ke kallonsa da shi kuma sun haɗu ne da rashin son magana da gudun raini.